بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da karatun Kashful Ilbas. Na'am.
نعم. وذكر هنا كلام الشيخ عفيف الدين اليافعي ونصه على نقله.
Na'am, afwan, Bughyatul Mustafid ko? Na'am. Na wajen. Na'am, muje.
وذكر هنا كلام الشيخ عفيف الدين اليافعي ونصه على نقله.
Ya ce a nan wajen sai ya ambaci zancen Shehu Afifuddini Alyafi'i wa nassuhu, nassinsa alama na kalahu a abin da ya ciro shi.
نعم. الأولياء
Yake cewa su auliya'u
ترد عليهم أحوال يشاهدون فيها ملكوت السماوات والأرض وينظرون الأنبياء أحياء غير أموات.
Yake cewa wasu ahawali tana bujuro musu, sai tana gangaro musu da Ubangiji zai kawo musu wannan halin, sai suka ga suna musha a cikin wannan halin, sai su dinga mushahadar abin da yake malakutu samawati wal ardi, sai su dinga mushahadarsa. Sai kaga ma'ana abin da ba a iya riskarsa da jiki da hawasu na jiki, gani wannan baya riskarsa, haka majiyan mutum ko mutum ya taba shi a riske shi da haka da hawasu na zahirai, sai da abin da ya zamo ma'ana shine kamar baɗini ko ruhi. To sai ga suna cikin rayuwarsu duniya Allah ya tsinka da su a irin wannan abin. Akwai daga cikin bayan Allah wanda Allah yake musu haka daga cikin auliya'u. Wa yanzuruna
أنبياء أحياء غير أموات.
Ya ce har ma su dinga ganin Allah ya ɗauke musu hijabi, sai su dinga ganin annabawa, su dinga ganin rayuwarsu alhalin su ba matattu ba ne.
كما نظر النبي صلى الله عليه وسلم إلى موسى عليه السلام في قبره.
Kame da wannan Annabi Musa yi duba game da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ga Annabi Musa a cikin kabarinsa.
وقد تقرر أن ما جاز للأنبياء معجزة جاز للأنبياء كرامة بشرط عدم التحدي.
Ya ce kuma ya tabbata cewa a gurin malamai abu ne wanda yake matabbaci, duk abin da ya zamo ja'izi ne ga annabawa, to wannan abin ja'izi ne zai iya yiwuwa ga su auliya'u, amma kuma a babi na karama. Yawwa, abin da ya zamo ja'izi ne kamar abubuwa na keta al'ada, Ubangiji yana bayyanar da shi a hannun wanda ba annabi ba, amma kuma sai ya zama babi na karama. Kamar yadda kuma wanda ma ba ɗa'i'i ba, wanda baban Allah ba, mai saɓawa Allah, shi ma za ka iya ganin abu na keta al'ada a gurinsa. Wannan da yawa ana ganin gurin ku fara duk gashi na ana ganin a zo da abu na keta ko na keta al'ada, ko ga mutum wanda an san shi ba mai biyayya ne ga Ubangiji ba, amma ya zo da abu na keta al'ada, to wannan kuma sai a kira wannan abin istidraji Ubangiji yake masa. Amma in ya bayyana a hannun mumini, wannan karama ne. In ya bayyana a hannun annabawa, wannan kuma sai a kira shi mu'jiza. Yawwa, in qablin nubuwati ne ko a halin taso wasu, sai a kira shi irhasat. Yawwa, idan bayan kuma aiki ya zo musu, sai a kira shi kuma mu'jiza. To shine bayanin da shi nan da ya nakalto na Suyudi, wannan duk zancen Suyudi ne na nakalto shi a nan.
بشرط عدم التحدي.
To amma da sharɗin adamu tahaddi, shi a sha'anin walaya babu tahaddi. In kai wali ne yi mana kaza, a'a, ba sharaɗi ba ne haka. Yawa, ko kuma tun da dai wali ne, me yasa dole zai yi addu'a mu ga ba amsa ba? Ina, wannan ba haka ba ne. Wannan sai annabawa.
Annabi ne aka zo aka ce in kai annabi ne to ka zo mana da kaza, to abin nan ko sai ka gani. Na'am.
ولا ينكر ذلك إلا جاهل.
Ito to ba mai inkarin wannan sai jahili mara sani, wanda ya jahilci sha'anin karama auliya, ko kuma ka ce ya jahilci nasosin Alkur'ani, shi zai jahilci wannan. A ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yin buɗi daga wasu daga cikin bayansa wanda ba annabawa su dinga ganin abin da yake ba a rizkarsa da hawasu, shine malakuta samawati wal ardi. Kuma wannan duk abu ne tabbatacce a cikin sunnar manzo Allah ta gudanar da aka. Kaga idan ka duba akwai Anas bin Nadr wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, ana cikin yaƙin Uhudu sai wanda daga cikin sahabbai ya gan shi lokacin ana cikin wannan hali cikin yaƙin Uhudu, ya to zai nufi bayan Uhudu, ya nufi Uhudu inda gungun kafiran suke. Sai wani ke tambayarsa, ina za ka je ne ya Anas? Sai ya ce inni ajidu rihal jannati duna Uhudin, ƙanshin aljanna nake jiyowa a wajen Uhudu, ƙanshin aljanna. To kaga ƙanshin aljanna ai wannan abu ne da na gaibi. Kana nan duniya ka ji ƙanshin aljanna, ai kaga abu ne na gaibi, tunda ai sai ka shige tukunna za ka ji ƙanshin ta ko. To sai ga wani wanda ba annabi ba daga cikin sahabbai ya furta ya ce ƙanshin aljanna yake jiyowa, saboda haka shi sa yake ketawa a wajen a can inda kafiran suke, a ne yake jiyo ƙanshin aljanna yana tasowa, shi sa ya tusa wajen da ya je ku kaga a kashe shi akai, dan ba a ma gane shi ba saboda irin daddatsa shin da aka yi. Sai wata ƴar uwarsa ce Rubayyu'u ta gane shi, da 'yan yatsunsa ma ta gane shi saboda yadda aka daddatsa shi, kenan kuma ya tafi aljanna. Yawwa, to kaga to irin wannan ne, irin wannan ne. To duk abu ne wanda yake tabbatattu a cikin shari'a, duk irin wannan ya wakana ga bayan Allah da yawa. Ka gani to amma kaga wanda bai sani ba, yanzu aka ce ga wanda daga cikin bayan Allah irin wannan ta tabbata gare shi, sai ya ce zai yi inkari. Tunda ko ya kasance ga wani daga cikin al'ummar manzon Allah daga cikin sahabi, dan ya tabbata kuma ga wani daga cikin al'umma annabi, wannan babu inkari akan haka, ko babu wanda ya datse ai wane shi zai aiwa kaza, wane ba zai samu ba. Yawa to irin haka ne. Yawa to haka bayan Allah wani sai a buɗe masa sai ya ga abin da yake a ɓoye, sai Allah ya buɗe masa wani abu na wani na gaibin nasa, sai ya tsinkaye a kansa, a halin kuma yana nan duniya. Duk da yawa mun ga haka daga cikin auliya, an ga haka, an ga haka, an ga haka. Na'am.
قال السيوطي بعد حكايته لكلام الشيخ عفيف الدين هذا رحمه الله تعالى:
Imamu Suyuti ya faɗa bayan hikayarsa ga zancen Shehu Afifuddini wannan rahimahumallahu ta'ala, Allah ji kansu.
ونصوص العلماء في حياة الأنبياء كثيرة، فلنكتفي بهذا القدر.
Ya ce nassosin malamai a cikin rayuwar annabawa wannan mai yawa ce. In ka duba nassoshi wannan ba za su lissafa ba, don haka ka isu da wannan gwargwado.
وفي هذا الذي ذكرناه نحن أيضا من ذلك كفاية.
Alhamdulillah. In bar shi haka.